Wherever you are watching this, we are here in the mission house with all our children. Can we see all our mission house children? And today we have received our wonderful faithful partners that have been partnering with us, Lay Faithful Trust Foundation, Worldwide Kaduna branch. I'm here together with our evangelist
Hassan Bukon
and our leader, Dr.
Laura Lucas.
And my humble self, you already know me. My name is Hannatu. They have come to visit us with love offering. We are having a bag of maize here, beans, rice, palm oil, vegetable oil, and sanitary pads. They have been coming almost every quarter, and we appreciate them. Our prayers is that the Lord will continue to enlarge them, prosper them. Wherever this is coming from, it will never run dry.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
And what God is doing here is using them to raise generals for Himself.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
One day in heaven, we'll all see how much we have done. Here on earth, we'll not be able to know the impact of what we have done today. But I know before Jesus we will see and know how much we have done. Ina wa kowa gaisuwa ta musamman, ina maraba da mutanenmu sun zo daga Lay Faithful Foundation da evangelist mu da shugabanmu Dr. Laura, Evangelist Hassan Bokon, da ni kuma kun sani sosai, gidanmu gidan yara, gidan mission da 'yan makaranta.
Hassan.
Ubangiji na amfani da su suna kawo mana ziyara. Sun kawo mana wannan ne ba na farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. Suna zuwa kowane kwata suna kawo mana ziyara, suna kawo mana kayan abinci kamar haka. Muna addu'a Ubangiji ya biya su. Inda aka cire, Ubangiji ya mayar a cikin sunan Yesu.
Amen.
Kuma ranar da za mu ga Yesu fuska da fuska, Ubangiji zai yi maraba da mu, zai jinjina masu yayin da su ma sun sa aiki cikin ganin cewa Ubangiji ya tada al'umma tashi mai tsarki a arewacin Najeriya. In this part of northern Nigeria, we are speaking from northwestern Nigeria. The Lord bless all of you in the name of Jesus.
Amen.
Bye bye.
Thank you.